Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da ke zuwa daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna, da sunan shirin Abin da Ya Kamata Mu Sani. Shirin yana karɓan baƙunci ne na malamai cikin makarantar da ma waje, bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su wanda ya cancanta mu sani a al'amarin da ya shafi rayuwa da addininmu. A yau, kamar yadda ‘yan uwa musulmi muke gani, muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid. Ya Sheikh, kai ba baƙo ba ne a cikin shirin, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda yana daga cikin al'adar shirin, a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan, ana bijiro da maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am. Na'am.
Wato ya Sheikh, yau muna ɗauke ne da wani muhimmin maudu'i wanda yake da alaƙa da al'amarin da ya shafi maraya.
Na'am.
Maraya da haƙƙoƙin shi. A yau muna so ne al'umma su san abin da ya kamata su sani game da al'amarin da ya shafi maraya ko maraici da haƙƙoƙin da yake rataye a wuyansu dangane da shi.
Na'am.
A karon farko ya Sheikh, idan aka ce maraici ko kuma maraya, menene maraici, sannan menene waye maraya?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A kamar yadda ka ce, idan aka ce maraici ko maraya, wato maraici shine mutum ya rasa wanda zai kula da shi a lokacin da yake buƙatan kulawa. Kowa ya watse ya bar shi, ko kuma waɗanda ya kamata su riƙe shi su kula da shi ya rasa su, ko dai sun rasu ko kuma sun yi nisa daga inda yake. To wannan shi ake cewa maraici. Maraya kuwa, kamar yadda malamai suka ce, huwa man mata abuhu wa huwa saghirun, wanda mahaifin shi ya rasu yana ɗan ƙarami, lam yablughi al-huluma, bai kai matsayin balaga ba.
Na'am.
To wannan shine maraya, wanda komi na rayuwa yana buƙata sai an masa, ake kiran shi al-yatimu da Larabci.
Na'am.
Wanda ko mahaifiyar shi ta rasu, baban shi yana nan, suna kiran shi da al'ajiyu, alladhi mata anhu ummuhu kenan.
Na'am.
Al'ajiyu. Wanda ko duka iyayen nashi suka rasu, mahaifin shi ya rasu, mahaifiyar shi ta rasu, alladhi faqada kilal walidayni, ya rasa duka iyayen, suna kiran shi da al-laqim.
Na'am.
Kaga shi wannan maraici kan maraici kenan.
Na'am.
To kusan wannan shi ake kira maraya, kamar yadda malamai suka bayyana.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wato dangane da shi marayan wanda a kan shi ake tattaunawa.
Na'am.
Ya Sheikh, wa ya dace ya kula da maraya?
Na'am. So tsakani da Allah, wanda ya dace ya kula da maraya, malamai sun kai komo akan haka fa.
Na'am.
Akwai wata aya a cikin Suratul Baqara, ƙarƙashinta da hadisin Abu Huraira, ayan da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa yas'alunaka anil yatama.
Na'am.
Qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih.
Na'am. Na'am.
Walau sha Allahu la'anatakum inna Allah azizun Hakim. Ƙarƙashin wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa suna tambayan ka dangane da maraya. Ƙul, ka ce da su, islahun lahum khair, inganta al'amarin maraya alkhairi ne, a kula da shi, a mutunta shi. Amma wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kun cakuɗa da su abincinku da abin shan su, dukiyanku da nasu, to ku sani wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah yana sane da wanda ya cakuɗa dukiyar shi da na maraya, abincin shi da abin shan shi da na maraya, dan ya ɓannata na maraya. Allah yana sane da shi. Sannan Allah yana sane da wanda ya haɗa ni dan yin gyara. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah so da ya tsananta muku. Inna Allah azizun Hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima.
To ƙarƙashin wannan ayan da hadisin Muslim na Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Mai kula da maraya, marayan nan ɗan uwan shi ne na jini ko na ɗan wani ɗan uwa musulmi ne. In dai ya kula ya inganta kulawar, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isharan yana kusa da shi a aljanna. Al-Imam Muslim ya rawaito. A wannan ruwayan ne al-Imam Maliku sai ishara da wannan manuniyan da wannan ta tsakiyar. Ɗan tazaran nan ya nuna kamar irin tazara da kusancin da zaka samu kenan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gidan aljanna. To ƙarƙashin wannan ayar da wannan hadisin sai malamai suka ce wanda ya fi dacewa ya riƙe maraya idan ya rasa mahaifin shi ne kakan shi. Aljaddu kenan, wanda ya haifi mahaifin shi.
Na'am.
Akan wannan kakan malamai sun buga in buga na zube ban ilimi. Wasu suka ce to ai kaka ma yanzu shi ya tsufa ma aiki.
Sosai gaske sosai.
Suka ce to in dacewa ne shi ya fi. In ba shi sai a samo baffan shi, wan mahaifi ko ƙanin mahaifi, ya kula da shi duk abin da zai ma ɗan shi ya masa. In an rasa wannan sai a nemo al'akhu, ɗan uwan shi marayan in ya girma. Ka san akwai marayun da suke da yayyi manya. To wan shi ya riƙe dukiyan shi ya kula da shi. In ma bai da ko sisi dai ya kula da shi.
To ya Sheikh, wanda zai riƙe shi, shi zai riƙe dukiyan ko kuma, saboda na ji ka ambaci kamar haka.
Eh to ya danganta ne. Idan shi wanda zai riƙe shi zai iya kulawa da dukiyar. Ba lalai ba ne wajibi dan kai kake riƙe da maraya kuɗin shi, dukiyar shi yana nan. Sai a duba a ga, a kai za ka iya kulawa da dukiyar? Eh za ka iya, to ka riƙe shi da dukiyar. A ba za ka iya ba, sai a samu wani mai amana, tunda abin rubutu ne, sai a ba shi dukiyar na maraya ne ya kula da ita, ya riƙa juya ta yana kasuwanci har a samu yaron ya girma. Ka gane? To in aka rasa ɗan uwan shi, to sai a nemo mahaifiyar shi al'ummu. Ita ta fi cancanta a wannan lokaci. In kuma an rasa ta sai a samo wato wan mahaifin shi ko ƙanwan mahaifiyar shi, wan mahaifiyar shi ko ƙanin mahaifiyar shi. Idan akwai babba mai hankali, alkhalu kenan ko? To in duk an rasa wannan sai a koma kuma wajen ƙanwan mahaifiyar shi. Da maganganu dai da malamai suka yi da yawa, a dai samu wani ɗan uwa daga cikin ɗan uwa makusanta ya riƙe marayan da kyau kamar yadda zai riƙe ɗan shi. Dukiyar shi kuma a san yadda za a kula da ita. In ma bai da dukiyan komi a yi mishi saboda Allah. Kar dai a ce an gan shi a gari yana yawo saboda wai bai da mahaifi. Ko a gan shi kaca-kaca kayan shi duk sun yage saboda bai da mahaifi, wannan ba daidai ba ne, kuskure.
Dama ya Sheikh zan yi tambaya ƙarƙashin wannan, to amma kafin nan a can hadisin na ji ka ambaci cewa lahu aw li ghairihi. To a wurin kula da maraya, lahu ɗin za a iya samun wanda ba nashin ba ya tsallako a daidai lokacin da ga waɗanda su nasin ne sai ya ɗauki ragaman kula da shi.
Ƙwarai da gaske, ka san maraya in ma bai da ko sisi, ka san gudun shi ake. Akwai marayan da za ka ga ya rasu, shi gadon ma da ya ci bashi ne.
An rasa an ban mai bashi.
An rasa an ban mai bashi. To ƴan uwan shi na jini sai ka ga suna koran shi, suna nisantuwa da shi. Sai wani bawan Allah ya ga ga ƙanin mahaifin shi na raye amma bai kula da shi ba. Sai wani bawan Allah ya ga ya dace ya kula da shi, zai ɗauke shi. A nan kuma sai ka ga kuma ƴan uwan shi sun nuna namu ne. Kuma in an ban musu ba za su iya kulawa da shi ba. To amma ba dole ba ne sai ɗan uwa na jini, amma in ɗan uwa na jini zai kula da shi, shi ya fi dacewa.
Ya Sheikh, za mu tsallaka dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙoƙi ko a ce haƙƙi. Waɗansu irin haƙƙoƙi ne ko kuma haƙƙi shi maraya yake da shi akan waɗannan mutane ko a ce nau'in mutane ƙwara biyu da yake rayuwa da su, wanda shi nasu ne da wanda kuma shi ba nasu ba ne, kawai dai Al'amarin musulunci ne Ukhuwwa al-Islamiyya ta haɗa.
Na'am.
Menene haƙƙin maraya?
Gaskiya maraya yana da haƙoƙi birjik, kamar yadda 'ya'ya suke da haƙoƙi birjik akan iyayensu. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wani mai kulawa da maraya ji tsoron Allah, in shi ne ya rasu ya bar ƙananan yara, ai zai ji tsoron a tozarta su ko khafu alaihim, zai ji tsoron a cutar da su. To falyattaqullaha, ya ji tsoron Allah akan wannan marayan ko marayun da yake kulawa da su, ya faɗi magana ta daidai, duk abin da ya kamata a yi musu na rayuwa wanda zai taimake su su taso a cikin wato addini, imani, musulunci, abin da ya shafi wato ilimin zamani duk a musu. To ka ji tsoron in ka riƙe na wani ka tozarta, in naka ne ya za ka yi? Don haka ƙarƙashin wannan, maraya dole ne a kula da al'amarin rayuwar shi gaba ɗaya, abin da ya shafi ilimi na addini. Ba daidai ba ne wai don mahaifin mutum ya rasu kawai a bar shi ya zama ɗan iska. A kula da ilimi na addini, a kula da ilimi na zamani, sannan a kula da abincin shi. Idan yana da dukiya, duk waɗannan abubuwan za a iya masa a cikin dukiyarsa. Ilimin shi na addini, na boko, abincin shi, tufafinsa, sannan a kula da sana'a. Galibi za ka ga marayu a yanzu in ba an samu mai kulawa da shi ba, sai ya girma bai da sana'a. Ƙarshe sai ya kama wata hanyar kuma. A'a, lalle a ɗora shi akan sana'a kamar yadda masu iyaye ake ɗora su. Bayan an kula da wannan, duk abin da ya shafi lafiyan shi, a sa ido kamar yadda masu iyaye za a sa ido. Sannan kuma mutane su sani akwai fa fitina mai girma a bar maraya ya ta watan gaririya a gari ya lalace. Za a yi ittifaƙi ne kenan akan wannan laifin. To shi kuma wanda ya ce ya ji ya gani zai kula, to ya sani fa wallahi kaman ƙwai ne ya ɗauko, kiret ɗin ƙwai ya ɗauko, dole ka ga sai ya taka tsantsan. Dole ya tsaya ya kula da shi yadda ya kamata. In ba haka ba kuma bai kula da shi yadda ya kamata ba kuma zai koma ya faɗa halaka. Don cutar da maraya bala'i ne, tashin hankali ne. Don haka dole ne duk abin da za a yi ma ɗa, a yi ma maraya. Za ka ga ana ta roƙon mutane su kawo gudunmawa a taimaka ma marayu. Wallahi da yawa marayu a yanzu suna cikin tashin hankali, musamman iyayensu mata. Wata mijinta ya rasu ya bar mata 'ya'ya biyar, shida, bakwai. Abin da ya shafi abincin safe, rana, dare, tufafi, makarantar boko, islamiyya, duk ita ke. Ya za a yi mace ta iya wannan? Ba ta sana'an komi, ko tana da sana'a bai wuce taro sisi ba. A bar mata wannan, kaga akwai fitina. Wata in ba Allah ya taimake ta ba sai ta zarce kawai ta kama wata hanya mara kyau. Kuma a lokacin ne 'yan anguwa suke da bakin magana. Da haka dole ne a sa ido da abin da maraya yake buƙata a yi mai. Duk abin da ɗa yake buƙata to a yi ma maraya irin shi. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙin da ya zama wajibi a society sai an sauke shi. In kuma wasu sun ɗauka to sun taimaki al'umman anguwan.
In aka taru ba a yi ba.
In aka taru ba a yi ba, duka an shiga cikin laifi. Saboda maraya ɗan gata ne. Shari'ar musulunci ta ba shi gata sosai. Lallai ana so a zauna lafiya a ƙasa, to a riƙa kulawa da marayu. A jiha a kula da marayu, a ƙaramar hukuma a kula da su, a gundumomi da anguwanni, duk inda marayu suke a shiga a fita a kula da su. Shi yasa gwamnati ai ta yi gidan marayu. To kamata yayi a ce yadda gwamnati ta yi gidan marayu take kulawa da su, masu kuɗinmu su riƙa ɗiban marayun nan domin su gyara lafiyarsu. Wannan shi ne a taƙaicen taƙaitawa.
Alhamdulillah ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wato ya Sheikh, tunda ka taɓo dangane da al'amarin da ya shafi darajar maraya.
Na'am.
To menene falala da daraja da ke samun wanda ya ɗauki ragaman kula da maraya?
Na'am. Wato daga cikin daraja Zai maƙotaci annabi, zai zauna kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. In ji hadisin ɗazu na al-Imam Muslim da annabi ce ana wa huwa ka hataini fil janna. Kaga bushara ake masa, insha Allah in Allah ya karɓa aikinsa, in ma ya shiga aljannan to kusa da annabi. Akwai darajar da ta kai wannan?
Wato mutum ma ba zai zama kusa ɗin ba sai ya shiga.
Sai ya shiga.
Insha Allah, masha
In Allah ya karɓa, da ya shiga ko zai koma kusa da annabi. Ai to ko kusa da malamin anguwanku ka zauna aljanna, ai ka samu daraja. Balantana kusa da shugaban halitta gaba ɗaya na farko da na ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin falalan da mai riƙe maraya zai samu akwai wannan. Abu na biyu, akwai haɓakan arziki. Allah yakan haɓaka arzikin mai kulawa da maraya saboda marayan ne ya ci gaba da amfana. Da yawan mutane ba su fahimci wannan ba. Da za ka ɗauko maraya ƙwaya ɗaya, in Allah ya so sai ka ga samunka ya ƙaru. Allah zai haɓaka arzikinka, zai riƙa yalwata ma ko dan marayun nan in ka fita sai Allah ya sa ka samu. Jama'a ba su sa ido akan irin wannan. Abu na uku, zai kusanci Allah, sannan kuma zai kwaikwayi ɗabi'a irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi ai baya ne mai goya marayu, annabi yana kulawa da marayu. To wanda ya kusanci Allah kuma ya ɗabi'antu da wata kyakkyawan ɗabi'a na annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga ya muri. Sannan abu na gaba, duk wani kunci da damuwa da mutum ke da shi, idan yana kulawa da maraya, yana shafa kan maraya, Allah zai kusan mai da wannan damuwa. Abu Darda ya yi ruwaya, ya ce wani mutum ne a tan nabiya sallallahu alaihi wa sallama rajulun, wani mutum ya zo gurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yashku an qaswata qalbi, ya kawo annabi kuka akan zuciyar shi tana bushewa. Shi ya ji abin komai ya ji ba wani sauƙi, zuciyar shi a bushe. To ka san sahabbai suna ƙauna Allah da annabi. In muna nan sai kawai mutum ya ci gaba da bushewa, ya damu kanshi, ya damu al'umma. Sai ya kawo wa annabi kuka, ya za a yi zuciyar shi ta koma noma ta yi taushi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi sai ya ce mishi, irhamil yatima wamsah ra'sahu. Ka je ka samu maraya ka ji tausayin shi, ka riƙa shafa kan shi. Insha Allah yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi taushi idan kana kulawa da shi, sannan kana ciyar da shi abincinka. Ka ciyar wannan kamar yadda ake kiran al'umma gab da azumi ana ƙoƙarin taimakawa marayu. To yanzu halin da ake ciki ba, wallahi hali ne wanda waɗanda ba ma ba marayun ba ma suna buƙatan a taimaka musu. Don haka al'umma su kawo gudunmuwa, su kai guraren da ake kulawa da marayu na abinci, sutura da duk abin da ake buƙata. Annabi ce in ka ciyar da shi abincinka, yalin qalbuka, zuciyarka za ta yi taushi, wa tadruku hajataka, duk buƙatun da kake nema za ka same shi. Duk wanda ke neman biyan buƙata kai tsaye a gurin Allah ya kula da maraya. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne. Hadisin ya inganta, al-Imam Ahmad ya rawaito shi. Al-Imam na manta ɗayan da ya rawaito hadisin. Al-Imam Ahmad tabbas ya rawaito hadisin, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Hadisi ne ingantacce, ba koron komai akan shi. Da haka duk mai neman biyan buƙata sannan zuciyar shi ta taushi, gidan shi kar a rasa abinci, ya samu wani maraya ya riƙa kulawa da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin falala da mai kulawa da maraya zai samu, banda ma wasu falaloli da Allah kaɗai ya sani.
Sosan gaske, sosan gaske. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Al'ummar musulmi, muna jin yadda wato Sheikh yake mana bayani dangane da al'amuran da suka shafi maraya. Da fatan za mu ji kuma mu kiyaye mu ɗabbaka a aikace. Ya Sheikh, a ɗazu ka yi magana game da al'amarin da ya shafi dukiyar maraya, har ka ambaci cewa shi wanda ba shi da dukiyan ana nesa nesa da shi.
Ƙwarai.
Allah ya datar da mu.
Amin.
To ya Sheikh,
Na'am.
me shari'a ta ambata game da ta'ammuli da dukiyar maraya?
To kaga wannan babban magana ce. Akwai aiki ja ga duk wanda Allah ya ɗora mai kulawa da dukiyar maraya. Da farko Ubangiji ta'ala cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa ko qulu lahum qawlan ma'rufa. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Allah madaukakin sarki sai ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku ba wawaye dukiyarsu da Allah ya dora ku kuke kulawa da ita. Sai malaman tafsiri suka ce as-sufaha'u su ne as-sibyan wan nisa'u, ƙananan yara da mata. Mace duk girmanta ko yayarka ce, yanzu ana raba gado aka bata sai kaga tana zuwa gurin mai furniture za ta canza kayan ɗaki.
Wato duk girmanta.
A ina kai da kake ƙaninta ɗin nan, to ka fi ta hankali. Kai za a ba dukiyan ka kula da shi. Ta shiga cikin as-sufaha'u. Sannan akwai wani hadisi na al-Imam al-Bukhari wanda zai ƙarfafi wannan fasarar da malamai suka yi. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya Allah, ina kai kukan masu rauni guda biyu. Sai Annabi ya ce al-yatimu wan nisa'u, maraya da mata. Annabi yana kai kuka saboda suna da rauni ka a cuce su. To kaga lallai mace in an samu dukiya nata na gado, to za a samu wani ne kula mata da shi ne amana. In ba ka ba kuna barin ta kuka ce gashi kwana ɗaya biyu za ku nemi ba ko sisi ka ta kashi. Da haka ƙaramin yaro Allah ce ka a bashi da mata. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa dukiyar da na ɗora ku ko aka ɗora ku kulawa da ita na marayu, kada ku ba su, ku kula da ita, amma duk wata buƙata nasu na rayuwa ku musu a cikin dukiyar. In kuma kai dukiyar ka tafi ƙarfin nashi ma, to ka mai saboda Allah. Abin da ya shafi abinci kamar in baka da hali, abin da ya shafi kuɗin yau da kullum na kashewa zuwa makaranta, sabulun wanka, omo, a ɗauka a kuɗin shi a masa. Amma in kana da shi, ka yi mai a cikin dukiyarka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Wanda yake mawadaci ne an ba shi dukiyar maraya to ya kame, kada ya ci sisi, kai ya ci. Yau kai da kake da biliyan 5 an baka maraya da miliyan 100, to nawa ne miliyan 100 a cikin biliyan har biyar? Kaga ba wani abu ba ne, sai ka riƙe saboda Allah don ka samu waɗancan darajoji. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Talaka kuwa to ya ci da kyautatawa, kyautatawa ƙwarai da gasken gaske. Kar kuma ya faɗaɗa ayin, a Allah ya ce ai mu ci. Kawai je ya ɓaro amarya, kawai kwana biyu kawai a ga ya ɓaro mota. Da ka mai wa'azi, Allah ya ce wa man kana faqiran falyakul, ni faƙiri ba haka ake nufi ba. Sai ya ci da kyautatawa. Misali shi ke kulawa da dukiyar, babu laifi ya tsarin abin da zai riƙa cirewa domin shi ma ya rayu, ai mutum ne. Sannan kuma dukiyar ta ci gaba da amfana, ta ci gaba da haɓaka. To wanda ko ba talaka ba ne, kaga Allah ce ya kame. To sai Allah Maɗaukakin sarki da ƙarshe sai ya ce in za ku ba maraya kuɗinsu, ma'ana an riƙe mai ya girma, sai ce wabtalil yatama hatta idza balagun nikah. Ku jaraba su har sai sun kai munzalin aure. Sai a ɗan mai ƙwarai-ƙwariyar jarabawa, kai zo yanzu in ka samu miliyan 2 me za ka yi? Ce alhamdulillah, dama na koyi sana'a, jari nake nema. Shi kila ma bai san yana da ita ba. Aka yi mai jarabawa aka ga hankali ya nuna, sai a ɗauko a kira shaidu wanda aka yi rubutu suna gurin sanda aka ba da amanar dukiyar, a kira su a ce to ku shaida yau za a danƙa masa dukiyarsa. In kuma aka yi mai jarabawa bai ci ba, to a ci gaba da riƙe. Ka san akwai girman tsawon ƙafa.
Sosan gaske.
Da an mai jarabawa ce wu za a yi durin wa. Kaga wannan kalmar, wannan kalmar Ya faɗi jarabawa.
Ya faɗi jarabawa.
Kalma ce da 'yan zamani suke amfani da ita. Sai a ce a to koma, ka je hankalinka ya ƙara nuna, ka je ka samu shekaru su ƙara yawa.
To a ɓangaren matan ɗazu na ji ka ambaci su suna da raunin da duk yadda suka kai da girma akwai nau'i na rauni tattare da su.
Na'am. Na'am.
To in an zo nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, su ya al'amarin nasu yake?
Eh to mace malamai sun ittifaƙi ba a cire ta a maraici duk girman ta har sai ta yi aure. Kaga da ta aure ta samu miji, to mijinta ya zama mahaifinta.
Na'am.
Shi zai kula da komi nata. Amma mace duk in ta girme mu marainiya ce. Za a ci gaba da kulawa da ita. Hatta asusun marayu da ke kulawa da marayu. Namiji in ya balaga kawai za a cire sunan shi ne je ya nemi sana'a. Amma mace za a yi ta kulawa da ita saboda raunin ta sai ta yi aure.
To in aka zo wurin auren, shi mijin za a abin nan ko ita?
Kamar ya?
Shi mijin za a kira a bashi dukiyar nata ko kuma ita za a kira yanzu tunda ta kai munzalin aure?
Eh to wannan ya danganta. Idan an samu fahimta da mijin babu laifi ya riƙe, in kuma ba fahimta still ƴan uwanta su ci gaba da riƙe mata dukiyar, suna mata abubuwan da take buƙata, amma a yi abin da ake cewa transparent, a buɗe. Mijinta yana da haƙƙi ya san cewa dukiyarta yana gurin wane ne, in shi ya ce ba zai karɓa ba. Akwai maza da yawa da suke neman mutuncinsu, zai ce a na gamsu wani naki ya riƙe, ni ba zan riƙe ba saboda in kare mutuncina, kai zanto duk hada-hadan da nake a ce a dukiyarta nake, baran ma kuma yana so ya ƙaro wata mata, kaga ba zai yiwu ba ai. Sai ta ce da kuɗinta za a biya sadaki. To in an sami irin wannan sai a ba wani ɗan uwanta ya kula da, amma dai ta fita maraici tunda Allah ya sa tana da miji. So Allah ya ce a yi rubutu, in an zo ba shi dukiyan a kira shaidun da aka yi rubutu suna gurin, a ce to gashi nan za a danƙa masa dukiyarsa, kowa ya shaida. Allah maɗaukakin sarki
To ya Sheikh, kafin ka numfasa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Akwai waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci ya Sheikh. Me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na makomarsu da sakamakon da za su fuskanta?
Lallai akwai aya a cikin Suratul Nisa'i da Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci. Kaga a baya ai Allah ce mun kana faqiran falyakul ko, to sai a nan sai Allah ce zulman, wanda shi ba fakirin ba ne, bi daga cikin waɗanda suka dace su ci kuɗin maraya su ɗan kwatanta amfana. Shi yasa Allah ce zulman. To inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, Allah ce wuta suke cin cikin su, wasu yaslawna sa'ira, da sannu za su shiga wutar sa'ira. Wutar sa'ira kaga ta haɗa da maciya dukiyar marayu. Yasa duk wanda yake kula da dukiyar maraya ya taka tsantsan ƙwarai da gasken gaske. In ba haka ba zai iya tsintan kanshi a wutar sa'ira. Kuma kaga irin waɗannan matsalolin na faruwa da yawa. Mutum ne an baka dukiyar shi yana yaro, ya isa aure, an ce ka jaraba shi ka mai mai, ka ƙi mayan mai, har dukiyan ta haɓaka ta girma, ‘ya'yanka su taso su ga babansu da dukiya su ɗauka nasu. Kai baka bashi ba, kai kuma yanzu ka tsufa, ‘ya'yanka sun girma, ga wancan marayan ya girma shi ma, sai kaga an ƙare a kotu. Su suna na babansu ne, maraya yana cewa nashi ne. Ƙarshe in ba wani ikon Allah ba sai wannan mariƙin dukiyan ya rasu ya bar ‘ya'yan shi da wancan marayan da fitina, shi ya tafi lahira. Su kuma ka san a yanzu sun gamsu babansu ya je ya shiga jahannama fa da a ƙwace wannan dukiyar. Da haka da ka riƙe kaga ya kai manzalin a bashi, miƙa mai abinsa. Lalle akwai haɗari sosai ƙwarai da gasken gaske. Kaga mutane suna haɗama riƙe maraya ko don su ci wannan kuɗin in yana da kuɗi. To su sani wallahi su bar wani harguwa ko kuma su bar rige-rige. Akwai haɗari a cin dukiyar maraya. Matuƙar baka cancanci baka ci, to wuta ka ci. Haka Allah ya ce. Kuma Allah ya ce da sannu za ka shiga wutar sa'ira. Haka akwai haɗari mai girma.
Ina kira ga 'yan uwa musulmi da suke kulawa da marayu su yi taka tsantsan. Kwamitoci na marayu a yi taka tsantsan wajen hada-hada da kuɗin maraya. Lallai akwai haɗari game da cin dukiyar maraya. Wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Jama'ar musulmi, mun dai ji yadda Sheikh yake yin bayanai game da wannan da aka ɗauko. Da ƙarshe ya Sheikh.
Na'am.
Wato nasiha nake so a yi wa al'ummar musulmi da mu kanmu ma baki ɗaya dangane da haƙƙoƙi na maraya da al'amarin da dai ya dangance shi a taƙaice.
Na'am. Na'am. To kafin nasiha akwai wani abu da na tuna wanda ya kamata ya shiga.
Na'am.
Yaushe mutum ke fita a maraici?
Na'am.
Na faɗi na mace ko?
Eh, na'am, na'am.
Ai ban faɗi na namiji ba. Ko kuma na faɗi a fakaice.
Gaskiya ne. Amma a fakaice. Na'am.
To amma akwai hadisi ne tabbatacce, nasu ingantacce wanda wato al-Imam Ahmad ya rawaito.
Na'am. Na'am.
Shi ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta ruwayar. Ingantacciya ne ƙwarai da gasken gaske ba ƙura.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yutma ba'da ihtilami wala sumata yawmun ila al-layl. Annabi ya ce babu maraici bayan mutum ya balaga ya girma.
Na'am.
Ya riga ya tashi daga maraya, kawai ya tashi ya nema. Ya sake so a sashi a hanyar sana'a. Kaga namiji baligi babba yana roƙo yana cewa shi maraya ne, a'a, a koya mai sana'a ya ji. Sai dai wasu malamai sun ce dangane da shi ma namijin ya girma to amma yana cikin munzalin karatu. Ya fita daga maraici sai su yi wani dabara sai a mai da shi cikin gajiyayyu. Ya ce yanzu kai gajiyayye ne, matashi gajiyayye, sai a ci gaba da taimakon shi, amma abin da yake a shari'a ya tashi daga maraya. Ya tashi a koya mai sana'a ya ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu yin shiru ka ɗibi yini cur ka ce kai ba za ka yi magana ba, Annabi ya hana wannan.
Na'am.
Ka ce ni nazartu lirrahmani sawman. A ai ita na Maryamu.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ne ya umarce ta, an tambaye ta ta faɗa ka. Kai waye umarce ka? Kai wani ya ce to ah ga Annabi Zakariya ma Allah zai ba shi ɗa, ya ce menene alama?
Tukallima thalathata ayyamin illa
Eh, illa ramza. Ba za ka yi magana ba na kwana 3 sai dai nuni. To ai wannan Allah ne ya bayyana. Kai waye bayyana ma? Kuma wa'innan shari'o'i ne na al'umman da suka gabata kafin mu. Ba zai zama shari'ar mu ba sai Allah da Annabi sun sa mata hannu.
Na'am.
To lalle ai wa mutum ya zauna shiru ba zai ce ma kowa ƙala ba, shi bai yi zikirin Allah ba, bai ambaci salatin Annabi ba, bai yi magana da to wannan babu kyau. To muhallin shahid ɗin shine la yutma ba'da ihtilami.
Na'am.
Babu maraici bayan mutum ya girma.
Na'am. To sai al'amarin da ya shafi nasiha a taƙaice.
Na'am. Nasiha a taƙaice ƙwarai da gasken gaske, al'umma lallai dole mu tashi mu kula da marayun da suke cikin mu.
Na'am.
Wallahi da yawan marayu zaka ga su ne 'yan shalisho, su ne 'yan ƙwaya, su ne 'yan satan kajin mutane. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mun rayu da iyayensu, mun yi zaman mutunci, a ce mutum ya rasu ya bar 'ya'ya kowa ya watse ya bar su saboda ba a bar musu ko sisi ba, wannan ba daidai ba ne. Dole ne mu riƙa bi, in ma ba kwamiti a samu anguwa a riƙa bi gida-gida, layi-layi, duk inda marayu suke a riƙa jin kukansu ana taimaka musu. Da iyayensu mata, wallahi billahi tallahi ka ga waɗannan su ne harufan rantsuwa. Akwai iyayen marayun da suke faɗawa fasikanci saboda ba yadda za su yi a duniyar nan, kowa ya share su. To ga wani can kuma shi fasiki ne, yi mata tayi ta zo ta ba da kai a taimaka mata, sai ta koma ta tafi can a tilas da dole. Da haka mu riƙa ƙoƙarin killace kowace anguwa, mutanen anguwan su yi kwamiti na kulawa da marayun anguwan. Insha Allah za a samu sauƙi na wahala da marayu suke yi. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Fatan in mun ƙara zuwa da wani maudu'in insha Allah ko abu da take.
Insha Allah. Insha Allah.
Al'ummar musulmi, kamar yadda muka ji abin da ya kamata mu sani game da al'amarin da ya shafi marayu ko kuma maraya da haƙƙoƙin shi.
Fatan za mu yi aiki da abin da muka ji domin mu gudu tare mu tsira tare, sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sada mu a shiri na gaba, a inda za mu tattauna akan wani maudu'in da ba wannan ba insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.